Laƙi ita ma tana da fa'idoji da yawa, mun faɗi waɗansu daga cikinsu, amma ɗaya daga ciki shine wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wannan daren Juma'a, amma kafin ka yi sai ka tuna ƙila ko ka saba wa Allah ne subhanahu wata'ala, don mun faɗa a ɗazu cewa Allah ta'ala yakan hana mutum arziki saboda wani zunubi guda ɗaya da ya aikata, baka sani ba ko shi ne. Saboda haka ko ba komai dai tuba tana kawowa arziki har yanzu. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhara har zuwa ƙarshe. Wannan aya ta nuna cewa Allah ta'ala sanadiyar istighfari yana kawowa wadata, yana fitarwa mutum daga cikin riƙ, shine kunci, kuma tana kawowa arziki, tana kawowa haihuwa idan da ba a haihuwa. To saboda haka abin da za ka yi bayan ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan sai daren Juma'a bayan ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi istighfari kafa 100, ka karanta ayar ita ma kafa 100, shikenan sai ka yi salatin annabi. Abu ne mai sauƙi wannan, kowa zai iya yi. Istighfari 100, wannan ayar da aka karanta 100. Wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ata. To wannan surar abu.